Kai sallah ka ci mutuncin wani, kai sallah ka ci dukiyar wani, kai sallah kai ƙarya, kai sallah ka ci amana, kai sallah ka saba alƙawari, kai sallah ka yaudara, kai sallah kai zamba. Kana sallah kana zamba. To ina inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar? Ina tasirin sallah a kasuwancin mu? Za mu zo mu cika masallaci mai sallah, amma an ka shiga kasuwanmu ba bambanci tsakanin yadda Yahudu da Nasara suke kasuwanci: cin riba, ha'inci, ƙarya, zamba, algus. Za mu yi sallah mu tafi siyasa, an ka je siyasa mu ba ta da bambanci da ta Yahudu. A cikin siyasa mu mun halatta cin mutunci, mun halatta zubar da jini, mun halatta cin dukiya da lalata ta da ɓata ta, an halatta ƙarya, an halatta zamba, an halatta cin amana, an halatta ƙarya, an halatta saba alƙawari, an halatta yaudara. Zai bambanci? Za mu yi sallah mu je gidanmu, matan ba za su ga tasirin sallah ba. Baka ba matarka abinci ba, baka ba ta sutura ba, baka ba ta magani ba, baka kula da mutuncinta ba, baka kula da darajarta ba, baka kula da kimarta ba. Ina tasirin sallah kan iyalanka? Ka yi sallah ka bar 'ya'yanka a zube, ba karatu, ba ilimi, ba tarbiyya, ba sa su a makarantar Muhammadiyya, balle a sa su a boko. Ina tasirin sallah akan tarbiyyar 'ya'yanka? Ka yi sallah a shugabancinka ba a ga amana ba. Ka yi sallah a kasuwarka ba gani ba, a jagorancinka. Ita wannan sallah ɗin ai tasirinta ake so a gani, cewa kai mai sallah ne, ka bambanta da wanda baya sallah. Maganganunka sun nuna kai mai sallah ne, ayyukanka sun nuna kai mai sallah ne, itikadin ka nuna kai mai sallah ne, mu'amalarka ta nuna kai mai sallah ne, halayenka sun nuna kai mai sallah ne. To idan sallah bata shiga cikin waɗannan rayuwarmu ba, mun bata a iya masallaci. Tsakaninmu da sallah, mu shigo masallaci amma babu sallah ofis ɗinmu. Mu ce Allahu akbar a masallaci amma babu Allahu akbar a ofis ɗinmu, babu Allahu akbar a jikin kakinmu, babu Allahu akbar a muƙaminmu, babu Allahu akbar a shugabancinmu, babu Allahu akbar a kasuwancinmu, babu Allahu akbar a gidajenmu, babu Allahu akbar a siyasarmu, babu Allahu akbar a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Sai a masallaci kawai Allah yake da girma. Allah bai da girma a kasuwanci. Ba ma girmama Allah a kasuwanci, ba ma girmama shi a shugabanci, ba ma girmama shi a gidajenmu, ba ma girmama shi a kasuwanninmu da ofisoshinmu da kakinmu da kujeranmu da makamanmu. Duka ba sa nuna Allah yana da girma. Shi yasa tasirin sallah idan bai shiga rayuwarka ta canza maka rayuwa ba, to kawai kana dungura goshinka ne a ƙasa kana ɗagowa, amma ba za ka ga tasirin sallah a duniyarka ba, ba za ka ga tasirin sallah a lahirarka ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah za a fara ɗorawa a sikeli. Idan sallah ta yi kyau, duk ragowar aiki ya kyau. In ta ɓaci, komai ya ɓaci. Sannan.